Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafin mai albarka, littafin Bulugul Maram. Za mu tashi daga hadisin Jabir bin Abdullah. Darasinmu na baya mun tsaya ne inda hadisin Jabir ɗin kuma inda yake cewa manzo Allah ke cewa ibda'u bima ba da Allah bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi wajen aikin haji kenan, inna safa wal marwa kenan. So yau za mu tashi daga hadisi na gaba. Wa anhu radiyallahu anhu qal, daga dai shi Jabir din Allah ya kara masa yadda yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idza tawadda, idan zai yi alwala, a daral ma, yakan kewayar da ruwa, ya zagayar da ruwa ala mirfaqai, akan gwiwowinsa, gwiwowin hannu kenan, ma'ana har da gwiwowin hannu ake wankewa idan za a wanke. Ila ɗin nan bi ma'ana ma'al, zuwa ga, tare da mirfakai gaba ɗaya ake wankewa. Akhrajahu Daraqutni amma bi isnadin da'if, ya ce isnadin hadisin bai inganta ba. Ko wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa la wudu'a, babu alwala kwata kwata liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ga wanda bai ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yaya hadisin? Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah bi isnadin da'if, amma hadisin bai inganta ba. Da haka ko mutum bai yi bismillah ba alwala shi ta yi, sai dai kuma ana son a yi bismillah, kasancewa alwala abu ne wanda yake mai albarka, abu ne wanda yake na alheri. To duk wani aiki alheri ana so a fara da bismillah, kamar yadda wani hadisi manzo Allah ya nuna. Ko yawa wali Tirmidhi an Sa'id bin Zaid wa an Sa'id nahwu qala qala Ahmad, yake cewa la yathbutu fi shay, babu wani abun da ya tabbata a cikin wannan maganan nan na cewa dole sai an yi abun nan, ko cewa dole sai an yi bismillah, a cikin hadisan duk ba su tabbata ba. Wa Talha bin Musarrif, daga Talha bin Musarrif, an abi, daga mahaifinsa, an jaddi, da kakansa, radiyallahu anhu. Ko kakan nasa shine huwa Ka'ab, shine Ka'ab bin Amr. Ko yawwa. Kala yake cewa ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah yasilu bainal madmada, yana raba tsakanin kuskuren baki wal istinshaku da shakarwa, ma'ana ruwan kuskure baki daban, na shaka ruwa ma daban, yana rabawa tsakanin su. Akhrajahu Abu Dawud amma bi isnadin da'if, isnadin hadisi akwai rauni. Wa an Ali radiyallahu anhu fi sifatil wudu, cikin siffar alwaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma tamadmada, daga nan sai ya kuskure baki, wastanthara, ya face, salasan, su uku. Ko yawwa, thum yumadmid, yana kuskuren baki, wa yastanthir, yana facewa, min al-kaffi alladhi akhadha minhu al-ma, daga tafin hannu, daga ruwan kafin tafin hannun da ya je ɗebo ruwa da shi, ma'ana in ya ɗebo ya sa hannu ya je ya ɗiba, to sai ya kuskura ya shaka ruwa, ya ɗebo ya ɗiba ya kuskura daga wannan da wannan dai hannun. Yawwa, shi wannan so uku kenan gaba ɗaya, ya ɗibo hannu sai ya kuskura ɗaya biyu ɗaya biyu uku, in yayi na baki yayi na hanci ya haɗa da hanci, yayi na baki ya haɗa da hanci, yayi duk dai a cikin tafi guda ɗaya. Kaga shi ma abu ne wanda yake mai wahala. So amma abun da ya fi sauƙi shine na hadisin da za mu karanta na Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Zaid na gaba. Wa an Abdullahi bin Zaid fi sifatul wudu yake cewa thumma adkhala yadahu sallallahu alaihi wasallam yadahu, sai manzo Allah ya shigar da hannunsa, famadmada, ya kuskura baki, wastanshaka, sai ya shaka ruwa, min kafin waye, daga tafin hannu guda ɗaya. Ya fa'alu zalika thalathan, yana yin haka sau uku, ma'ana ya ɗibo ɗibawa, ya kuskura baki, ya shaka ruwa a hanci, ya ɗibo na biyu ya kuskura baki ya shaka ruwa, ya ɗibo na uku haka. Wannan shine wanda ya fi kuma muttafaqun alaihi, kaga Bukhari da Muslim duk sun yi ittifaqi akai. Yawwa. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, ke cewa ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah ya ga wani mutum, wa fi qadamihi mithlu dhufur, a kafansa diga diginsa akwai gurgudun abin da ya kai faɗi na kumba kenan, shine zufur, lam yusibu ma, wanda ruwa bai same shi ba. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mai irji fa ahsin wudu'aka, ka koma ka je ka kyautata alwalanka. Shine suke cewa ka kyauta alwalanka, ma'ana ka fara tun daga farko ka yi alwala mai kyau. Wasu kuma suka ce a ka kyautata alwalanka, ka wanke wannan wajen nan inda bai samu ruwa ba, dan rashin samun ruwan wannan wajen yana iya sa Ya sa alwalanka ba ta yi kyau ba misali, ko ba ta cika ba. So ya san da ka je ka wanke, to ka kyautata alwalanka kenan. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i. Wa anhu radiyallahu anhu, an daga Anas zai Allah kara masa da kala yake ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau bil muddi, manzo Allah kasance yana yin alwala da muddin nabi, wa yaghtasilu bis sa', yana yin wanka da sa'i guda ɗaya, muddin nabi guda huɗu kenan, ila khamsati amdad, har zuwa ga muddin nabi guda biyar, ma'ana sa'i ɗaya da muddin nabi guda ɗaya kenan. To kaga ba a son barna wajen alwala da wankan gaba ɗaya, amma ma al tare da kyautatawa kuma bila haddin, ba tare da iyakan cewa ba. Abinda malamai suke cewa kenan, ba ce ga abinda dole sai kaza ba, saboda wannan yana aikin gona, wannan kuma a ofis yake, ba kasa ba kura ba komai, kaga ruwansu ba ɗaya ba ne. Wannan kuma ya fito daga tonar rijiya, wannan ya yi abun nan, su kaga akwai bambanci tsakanin su. Yawwa, wannan ya fito daga cikin gareji, hannayensa duk bakake ne misali, kuma yana son yi alwala. Wannan kuma ba abun da ya fito daga cikin ofis ya fito ko cikin mota ya fito, ba kura ba datti babu komai. So kaga ruwan da za a musu ba zai zamanto guda ɗaya ba. Yawwa, muttafaqun alayhi. Wa an Umar radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi yake ce ya ce ma minkum min ahadin, babu wani daga cikin ku ya tawadda wanda zai yi alwala, fa yasbighu wudu, ya cika alwala, yayi alwala yanda ya kamata, shine isbaghul wudu kenan. Thumma yaqulu, bayan ya gama alwalan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kaɗai yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu, ina shaidawa annabi Muhammadu bawansa ne mai daraja, wa rasulu, sannan manzansa. In yayi haka, illa futihat lahu abwabul janna, ba ce sai an buɗe mai kofofin aljanna samaniya a samaniya guda takwas ɗin gaba ɗaya, ya dakhulu min ayyi sha'a, zai shiga duk inda yake so, duk kofan da ya so zai shiga daga cikinta, duk kofan da ya so ko yawwa zai shiga zai shiga aljanna ta wannan kofan. To da haka addu'a ce wanda ake so mutum yayi abun nan. Wa akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa zada, ya ƙara yake cewa manzo Allah ya ce mutum kuma bayan ya faɗi wannan ya ce Allahumma ja'alni min at-tawwabin, ya Allah ka sanya cikin masu yawan tuba, at-ta'ibun masu tuba, at-tawwabun ko at-tawwabin idan ya zamanto majrur ko maf'ulun bihi, to kaga su ne masu yawan tuba, masu yawan tuba ko yawan yawaita tuba. Sannan waj'alni minal mutatahhirin, ka sanya daga cikin masu tsarkaka, masu tsarkaka daga tsarki na batini da na zahiri. Tsarki na batini, wanda suke tsarkake zuciyarsu daga shirka da riya da hasada da keta da girman kai da mamaki da kai da an gane da duk sauran da munafunci duka da kokonto game da tashin alkiyama, duk wayannan cututtuka ne na zuciya. Sannan na zahiri kuma tsarkake jiki daga najasa ko yawwa, tun daga janaba da fitsari, bayan gida da kuma tufafinsa da inda zai alwala da jikinsa duka. To wayannan su ne masu yawan masu tsarkake jikinsu daga da zukatansu da jikinsu, su ne wanda Allah ya faɗa shi inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala yana son su masu yawan tuba, yana son masu yawan tsarkake, masu yawan tsarki ko masu tsarkaka kenan daga wayannan abubuwa. To nan ne inda za mu tsaya a cikin wannan darasin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya taimake mu ya nuna mana ran da za mu gama wannan littafin nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.